الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد. Wato, ni Ja'far Idris Muhammad Mai Zuma, na zamna a nan ba don komai ya sa na yi wannan zama sai don wani karatu da na ji Kabiru Gombe ya yi da muƙarrabansa a kan babban malaminmu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. To gaskiya a yanayin karatun da na ji a wajensa, da ni a tun asali na ma da ni ban yadda da cewa su ‘yan Izala ba ne. Amma wannan karatun da sai ya ƙara tabbatar man da cewa su ba ‘yan Izalan ba ne. Ai akwai lokacin da na taɓa wani ta'aliki a karatun malaminmu, Malam Musa Al-Burhan, na ce Bala Lau ba ɗan Izala ba ne. Wasu har suna son su yi mana musu. To gaskiya karatun da ya yi a Katsina ya ƙara bayyana mana su ba ‘yan Izala ba ne. In kuma su ‘yan Izala ne, ba za mu yi musu da su ba. Amma ba Izalatul Bidi'a wa Ikamatis Sunna assasawan Sheikh Ismail Idris suke yi ba. Sai dai suna yin Izalatul Sunna wa Ikamatil Hawa. In wannan ne Izalatul Sunna wa Ikamatil Hawa suke yi, na yadda. Mu kuma Ahlus Sunna mun yadda da haka. In suna musu, ni ina gayyatan su. Izalan su group ce. Ba wani wanda za su ce ga assasawan wane, ƙarƙashin shugabancin wane da sauran su, dai group ne. Amma ina gayyatan su, in sun tabbatar da cewa su ‘yan Izala ne, ni kuma ina tabbatar musu da cewa su ba ‘yan Izala ba ne. In ma Izala ne suke, to su Izalatul Hawa, a Izalatul Sunna wa Ikamatul Hawa suke. Kuma su ina gayyatan su ko a ina suke, su nema mana wuri, ni zan zauna da su in nuna masa su ba ‘yan Izalatul Bidi'a wa Ikamatul Sunna ba ne, su ‘yan Izalatul Sunna wa Ikamatul Hawa. Ko a ina suke, wallahi su gayyace ni, ina nan ina jiran su. In ba za su iya ba, ko suna da wasu uzurruka, su haɗa ni da wakilansu. Za mu yi karatu in bayyana musu da cewa su ba ‘yan Izalatul Bidi'a wa Ikamatus Sunna ba ne. Tabbas ina da hakikatin haka suke. Masu gusar da sunna su assasa son zuciyansu ne. A karatuttukansu, za mu ɗauko karatuttukansu, za mu yi karatu a kai, kuma za mu tabbatar wa al'umma su masu gusar da sunna ne su assasa son zuciyansu. Saboda haka ina jiransu, su yi maza-maza in sun tabbatar da cewa su ‘yan Izala ne. Ni kuma ina faɗin su ba ‘yan Izalatul Bidi'a Iqamatus Sunna ba ne. In suna ganin su ne, don Allah su gayyace ni. Ina jiransu. Ɗaya kenan. Biyu, idan suna ganin kamar su ahli sunna ne, ni a gaba ta biyu ina masu kallon su mushirkai ne. Su mushirkai ne. Kada'an, ba na shakka akan faɗin su mushirkai ne, saboda ina da hujjojin da zan kawo in nuna su mushirkai ne. In suna jayayya akan da cewa su ba mushirkai ba ne, su ahli sunna ne, na haɗa su da girman Allah su sa mana wuri. Za mu zamna, za mu tattauna da su, zan nuno masu shirkan da suke yi. Zan nuno masu wuri. Kabiru Gombe kenan, da wanda ake kiran shi da sunan Bala Lau, da wanda ake kiran shi da sunan Jalo Jalingo. Group ɗin nan da suka haɗa team ɗinsu, ni ina da kwakwaran hujja akan da cewa su mushirkai ne. Kuma ina da hujjan da zan karanta musu, nuna musu sun yi shirka. Insha Allahu ina neman goro, ina kara kiransu, ina kara tabbatar musu da wannan kalma. In dai suna yin addinin nan don Allah, suna son su tabbatar da kansu su da cewa masu karantar da musulunci ne don Allah, ina jiransu. Bayan haka, a cikin karatun da Kabiru Gombe ya yi, ya yi a kan malam, ya fifita Peter Obi a kan malam, yana yabon Peter Obi, Yana yabon kafuran da suka kashe Sardauna, ai darajansu bai kai darajan wa'yanda suka kashe Sayyidina Hamza ba. Saboda haka yana yaba wa wa'yannan kafuran da cewa ba za a maida hankali a kansu a mai da su su ‘'yan ta'adda ba ne, su ba ‘yan ta'adda ba ne. Ai idan mutane sun aikata wani aiki, to kabilunsu sun kuɓuta daga wannan laifin da ya aikata. In ji Kabiru Gombe. Wannan kalman da ya faɗa hatsari ne, kalma ce mai hatsari a cikin duniya, kuma kalma ce mai hatsari sosai a addinin Musulunci. Me dalili na? Yahudawa sun kashe annabawa. Lokacin da suka kashe annabawa, a wannan lokacin Annabi Isa bai bayyana ba, domin kashe Annabi Yahaya lokacin ya ɗau yana da tsayi. Bambancin shi da Annabi Isa akwai tsayin lokaci. Sa'an nan kuma sun kafirce ma Alkur'ani tun kamin zuwan Annabi, sun kafirce wa Musulunci tun kamin zuwan Annabi Isa, tun a zamanin su Annabi Dawud. Suna kashe mutane kuma sun kafirce ma addinin Musulunci. To, amma wannan abin da suka yi, da Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya zo, Allah sai ya ɗauko magana a kan Yahudawan da Annabi yake tare da su. Sai ya ce, "Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatin Lahi wa yaqtuluna al-anbiya'a, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun." Da wancan hukuncin da suka yi tun zamanin annabawan farko, kashe sun da suka yi da kashe mumunan da suka yi, Allah sai yake gaya wa manzon Allah, wayannan ma Yahudawan da kake da shi, zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatin, saboda sun kasance tun da ba masu kafirce ma ayoyin Allah ne. Wa yaqtuluna al-anbiya, sun kashe annabawa. Zalika bima asaw, wannan saboda saƙon da suka yi ne. Wa kanu ya'tadun, sun kasance kuma masu ƙetare iyaka ne. To farkon ayan sai Allah ya ce, "Duribat alaihimud dhillatu aina ma thuqifu." Allah ya buga masu kaskanci tun wancan zamanin har a yanzu. Jikokin wayancan ne, amma Allah bai bar su ba. Sai kuma sai ka ce jikokin wayanda suka kashe Sardauna ka kuɓutar da su. Wai ba a bin jika in kaka yayi. Kaga nan yana wa menene gyara? Kaga yana wa Alkur'ani gyara. Yana nufin da cewa wa'yancan da suka kashe annabawa, da Allah ya ɗauko kissansu ya haɗa da wa'yannan da suke fitini Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Madina. Allah da ya haɗa kissansu da wa'yancan kakanninsu, yana nufin Allah ya yi kuskure kenan. Kaga yi wa Alkur'ani gyara kenan. Wannan sannan ba za ka ce mashi kafiri ba, ba kafiri ba ne, ka yi wa Alkur'ani gyara. Allah fa ya ce, "Duribat alaihimud dhillatu aina ma thuqifu." Akwai inda ya ce, "Wa ba'u bi ghadabin minallahi." Duka akwai ayoyin. Sa'an nan kuma a cikin Suratul Ma'ida, wannan aya tana can cikin Suratul Ali Imran ne. Amma akwai kuma cikin Suratul Ma'ida. Allah ya ce, "Lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dauda. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Zalika bi annahum kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Labi'sa ma kanu yaf'alun." Allah madaukakin sarki yake, "Lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryama." Allah ya tsine wa waɗanda suka kafirce wa daga cikin bani Isra'ila. Allah ya tsine masu a ta harshen Annabi Dauda kamin zuwan Annabi Isa. Wa Isa ibn Maryama, kuma a harshen Annabi Isa Allah ya tsine masu. Saboda haka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wayannan jikokin wayancan ne, kar ka riƙe su. Sai Kabiru Gombe ya ce, "A kuskure ne a riƙe jikoki in sun bi tafarkin iyayensu. Wai kuskure ne a riƙe su da adawa."
In ji Kabiru Gombe. Yana wa menene gyara? Yana wa Alkur'ani gyara. Haka ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, "Kullu mauludin yuladu alal fitra, fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi." Ya ce duk wani halitta na ɗan adam ko wani abin da za a sunkuya a haifar da shi, ana haifansa ne akan tuta na musulunci ne. Amma iyayensa su suke mai da shi Bayahude, iyayensa su suke mai da shi Banasare, iyayensa su suke mai da shi Bamajuse. Idan ya zo ya bi aƙidan iyayensa, shi su ɗin ne. Don Allah zan tambaye mu, wannan Peter Obin da yake mashi wanka, yake wanke shi, yana mai da shi bawan Allah har ya fi Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Saboda Allah, ya bi aƙidan iyayensa ne ko kuma ya bi aƙidan musulunci? Aƙidan wa ya bi? Kai Kabiru Gombe baka san Peter Obin ba ne? Baka san shi ba? Ko kuma ganganci kake so ka yi wa musulunci? Jama'a, ina waɗanda yake magana suna dariya a gefensa? Karanta Suratul Tauba. Falyadhaku qalilan waliyabku kathiran. Wallahi ku yi dariyan ku ɗan kaɗan ne za ku yi mana dariya a duniya. Amma fa a lahira, falyabku kathiran, sai kun yi kuka mai yawa, saboda an karyata Alkur'ani kuna mana dariya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana, "Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun." Manya-manyan mujrimai a duniya, manyan mujrimai, al'adansu masu imani suke wa dariya. Duk wannan group ɗinku ya tattara wannan, kana faɗa, kuna ta dariya. Madadin ma da ayi kabbara ma. Mu al'adarmu na musulunci, abin da aka karantar da mu, in mun ga wani abu muna mai da lamarinmu ne zuwa ga Allah, ko mu yi kabbara, ko mu yi istirja'i, ko mu yi tasbihi. Haka ne musulunci ya karantar da mu? Ya ce mu yi dariya? Innal ladina ajramu. To kaɗan daga cikin kafircin su Kabiru Gombe kenan. Duk wanda yake kokonton kafircin Kabiru Gombe, shi ma kafiri ne. Ina da hujjoji na, in kuma ba haka ba ne, don Allah ku kira ni gayyata. Ni ina jiran ku, mu je mu yi mukabala. Na tabbata ku kafurai ne, ba shakka. Wanda ma yake shakkan kafircin ku, shi ma kafiri ne. Mu je. Duk wanda yake tunani da cewa yana da musu, don Allah ina roƙonka ya ji tsoron Allah, in dai akwai Allah a zuciyar shi ya gayyace ni mu zamna. Wayannan kafurai ne kaɗa'an mudulakan, mudulakan, babu shakka. Man lam yakfuril mushrikina aw shakka ala kufrin aw sahhaha madhhabahum kafara ijma'an. Duba littattafanmu inda ake fito da babin ridda. Duk mutumin da ya aikata kafirci, ya siya akan wannan kafircin din, sai ka kasa mai da shi kafiri, ko kai shakkan kafircin shi, ko ka ce, "A wannan abin da ya yayi daidai," ka nuna yayi daidai, kafara, ka kafirce ijma'an, duk ijma'in malaman duniya su ittifaki kai kafiri ne. Saboda haka, lokacin da kafirai suka kashe Sardauna, a wannan lokacin ba wai haka kawai suka zo fa suka kashe Sardauna, sai da suka samu haɗin kai da munafukan arewa. Haka ne? Kafuran yanzu inda suke so su kawo mana ta'addanci, su zo su wulakantar da mu, to fa mun gano waɗanda suke ba su ƙofa. Mun gano su. Irin munafukan da suka buɗa ma wa'yancan suka je suka kashe mana iya kakanninmu, to ga waɗanda suke buɗe masu ƙofa kuma su zo su kashe mana shugabanninmu. Mun gano ai. Saboda haka muna jiran ku, tunda kun bayyana mana da cewa ku munafukai ne, muna jiran ku. Allah ya samu dace. Na biyu, na uku, a game da wa'azin da malam yayi, malam yayi adalci.
Ya yi adalci a wa'azinsa, kuma Alkur'ani ya faɗa. Daga cikin kafuran akwai wasu wa'yanda ko da sun kashe wa'yancan, suna regretting ɗin abin da suka yi, suna gyara halayyansu. Su Allah bai hana mu mu yi, Allah ya bai ce mu yi adawa da su ba. Kamar yadda yake a cikin Ahlul Kitabi, ai malam ya bayyana yake a Nyamuran ɗin ga irin waɗanda suke namu ya namu, ko ba faɗa ba? Haka ne? To Allah maɗaukakin sarki ma ya faɗa mana a cikin Alkur'ani, yake ce mana, "Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum." Sai ya ce, "Minhumul mu'minuna, amma wa aktharuhumul fasiqun." Daga cikin su fa akwai na kirki. Kuma haka malam ya faɗa. Kowa ya saurari maganan malam. Malam ya ce daga cikin su fa akwai na kirki, ba duka condemn ba ya yi musu. Wanda suka tuba, suka dawo, suka ba mu haɗin kai, muna tare da su. Amma wanda ya tsaya a bakansa, har coci ake zuwa, mu mun ga bidiyon, an nuna mana bidiyo, fasto ya fito a coci yana ce in dai an yi Muslim Muslim a Najeriya, sai dai za a zubar da jini kaf Najeriya, za a zub da jini. Na gani, ko ba ku gani ba? An yi haka. Mutum ne ya fito a Villa yana magana, ya ce in sarkin musulmi ne muka ɗauko ya zamanto mataimakin Tinubu, Najeriya ba ta musulmi ba ne. Sai sun kunyata mu. Ba faɗa ba? Zagin musulunci ne ko daraja musulunci? Shi ne Kabir Gombe kake goya masu baya? Duk mai kin Muslim Muslim bayi da kishin addininsa ne. Yawwa. To kaga kamin malam ya faɗi Muslim Muslim, kaga ga ƙarin bayani. Shi Peter Obi ya ce za a gwada, za a yi zaɓe, za a gwada tsakanin Jesus da Muhammad. Ya faɗa, maganan ta fito. An faɗi haka. Sai kai sai ka zo ka ce sam, bari a ɗauko riga a sa mashi a baitul jama'a ta al'umma, a nuna ya yi jaruntaka. Domin duk mutumin da yake da wata alfarma a cikin kafurai, sai ya zo ya ziyarce ka, sai ka ɗau kyautar riga ka bashi. To, ba wai rigan ake dubawa ba, me ya yi? Kaga ya yi jaruntaka, ka ji daɗin abin da ya yi, ya yi maka abin da kai baka da abin da za ka saka mashi sai da wannan. Ina haka ne? To kaga Peter Obi ya yi jaruntaka, ya jajirce, ya ja Kiristocin Najeriya, ya ruɗar da su, sun fito suna sukan musulunci, suna sukan musulmai. Tun da ya yi wannan jaruntaka ya zo gidanka, bari ka bashi riga, gobe ma ya ƙara. Ina haka ne? Manufan ba da rigan fa kenan.
Lokacin irin kisan da aka ma musulmai a jihar.
Ka tuna fa, ni na je ina Onitsha a lokacin. Mun kai Attarugu. A lokacin gwamnan, shi yana gwamna. Wallahi ina so in je ƙarƙashin gadan nan ma in yi alwala, ko rana aka yi. Karkashin gadan nan, Allah. Aka ce kar ka kuskura, sai da na hau gadan nan na tsallaka na je Asaba, a nan na yi alwala. Nan ma muke zuwa mu kwana. Ka isa maka kwana a anguwansu? Lokacin da yana gwamna, ku je ku yi bincike.
Shi ake jajircewa.
Baka isa ba. Kasuwan da muke ma na nan kusa abin nan ma ba ƙaramin wahala muke sha a lokacin ba. Ma kana abun nan, to mu mun gode Allah da ya tona mana asirinku. To saboda haka Alkur'ani ba abin da ya bar mana. Alkur'ani ba abin da ya bar mana. Duk addu'o'in da kuke yi, wani sai karan jiya ma sai yake ce mani, "Ai Salihu Zaria ya burge ni. Addu'an da yawa Peter Obi ya ce ma in alkhairi ne Allah ya kashe shi, in kaza kaza ne." Yaushe za ka yi tunanin alkhairi a irin wannan ma har kai mashi istikhara? Misali, shine na ce mashi, to ga misali, ka ga arniya, tantagaryan arniya, ka ce bari ka je ka yi sallah, ka yi istikhara, Allah ya baka ita ka aure ta. Na ce ya halatta a musulunci? Sai ya ce bai halatta ba. To na ce to ina ga shugaba? Na ce istikhara, ana yin istikhara akan abin da Allah ya halattar ne, ba a yin istikhara akan abin da Allah ya haramta. Sai ka ce, "Ya Allah, bari in zo yin istikhara, in zina halal ne Allah ka," Ka sa in je in yi zina. Ko mutum sai ya ce bari ya je ya yi istikhara, in zina halal ne bari ya je ya yi zina. Ai istikhara, ya yi istikhara, sai ya je ya yi zina, ya ce ai ya yi istikhara. Kaga fa yana shakkan halaccin zinan, haramcin zinan. To mu ba ma shakka, Allah madaukakin sarki ke gaya mana cikin Suratul Ma'ida, yake tara kathiran minhum, zaka ga yawa yawa daga cikin munafukai da suke cikin musulmai, yatawallawna alladhina kafaru, suna neman shugabancin kafurai. Allah ya ce labi'isa ma qaddamat lahum anfusahum an sakhita Allahu alaihim. Tir da abin da suka aikata wa kansu, Allah yana hushi da su. Kathiran minhum fa, Allah ya ce zaka ga yawa daga cikin munafukai masu raunin imani daga cikin musulmai suna ƙoƙarin, yatawallawna alladhina kafaru, suna ƙoƙarin neman shugabancin kafirai. Allah ya ce labi'isa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alaihim. Tir da abin da suka aikata wa kawunansu, kuma wallahi Allah ya yi fushi da su. Za ka yarda da wanda Allah yake fushi da shi? Allah fa yake fushi da shi, kai ka yarda da shi? Yanzu a ɗauka kai mutumin da baya son ka, sai ka ga wani yana ƙaunansa. Ya za ka ji? To ina ga Allah ya ce yana fushi da wane, kai ka ce kana ƙaunansa. Wanda duk ya kaunaci Kabiru Gombe ya yi asara. Wanda ya kaunaci duk wayanda suke ma wayannan kafuran ɗan adawa tallafi, wallahi ya yi asara. Mu ba ma ƙi daga cikinsu akwai wayanda Alkur'ani ya gaya mana, ya ce, "Innama yanhakumullahu anil ladina qatalukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum." Amma Allah madaukakin sarki ya gaya mana ya ce, "La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim, inna Allaha yuhibbul muqsitin." Allah bai hane ku ba ku yi mu'amala da kafurai wayanda suke da amana, suke neman zaman lafiya, kuna tare da su, kuna zaman lafiya da su. Allah bai hane ku ku yi masu adalci, ku zamna lafiya da su, ku kyautata masu, domin Allah yana son masu adalci. Saboda su ba su yake ku ba, ba sa faɗa da ku, ba ruwansu da ku, suna nan a kafircinsu, amma suna son ku haɗa kai, ku gina ƙasa, ku zamna lafiya. Allah bai hane ku ku yi wannan mu'amalan da su ba. To mu akan aƙidan da muke kai kenan. Kafurai ba iri ɗaya ba ne, musulman ma ba iri ɗaya ba ne. Daga cikin mu ma musulman akwai waɗanda haramun ne mu kawo su a jikinmu, saboda ‘yan ta'adda ne, masu zub da jini ne, masu tada zamne tsaye ne. Duk mutumin da yake kisa a yi yaki, a zubar da jini, yake kisa a je a kashe wasu, yake kisa a je a yi ma wasu ta'addanci, a kama su, wasu a yi kidnapping ɗinsu, wasu a je a kona garinsu. Wallahi duk musulmin da yake da wannan aƙida ba ma tare da shi, ɗan ta'adda ne, kafiri ne. Musulunci bai karantar da mu haka ba. Mu musulunci yana karantar da mu raya al'umma ne. Ko da ba musulmai ba ne, ka raya su, ka nuna masu addini, su musulunta, ka samu lada. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairan laka min humrin ni'am. Wallahi Allah ya shirya maka da mutum ɗaya yafi duniyan nan gaba ɗaya da abin da yake cikin duniya. Domin wani hadisi ya ce, "Khairun min ad-dunya wa ma fiha." Saboda haka, Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Kaɗan na taɓo daga mai yawa. Ba wai iya karatun da zan yi akan Kabiru Gombe ba ne. Akwai, zan je in bi karatun da ya, in bi shi diddigi. Wannan an yanke ne kaɗai haka na ji shi, wanda aka ɗan yanke aka turo, amma zan je in bi diddigin karatunsa. Duk inda ya yi kafircinsa, ya bayyana munafurcinsa, in Allah da zan tono wannan abun, in gaya wa al'umma kamar yadda shauran malumanmu suke yin ƙoƙari su ƙara tono asirinsa. Mun gode maka Allah da ka tona mana asirin irin waɗannan miyagun munafukai. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Duk mutumin da ya zo baya nuna hadafin addininsa wa kafiri, to munafuki ne. Ka nuna mashi addininka, abinda addininka yake karantar da shi. Kar ka nuna mashi, "A, muna tare ne, a, kaza kaza," amma a zuciyanka baka son shi. Munafurci ne. Ka nuna mashi abinda yake akai ba daidai ba ne. Naka ne daidai. Ka karantar da shi, ka nuna mashi hanyoyi na tsira, ka kawo shi a kusa da kai, ka dinga kyautata mashi. Haka musulunci ya ce mu yi. Ɗan adawa kuma wanda yake yakanka, to kar ka matso kusa da shi. Domin ba mamaki in ka je zai kashe ka, in ya kashe ka kuma baka san abin da zai biyo baya ba. Domin Allah ya ce, "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu, Duk akwai wuraren da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ayoyi daban-daban. Saboda haka ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Allah ya ɗora mu akan daidai. A nan zan takaita, ina faɗin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.